Bismillahirrahmanirrahim. Auren Fansa kashi na 8. Tsaye take a gaban wardrobe tana gyara zaman skirt ɗinta. Duk da kayan da ke jikinta sun yi mata kaɗan, hakan bai hana ta yi kyau ba. Ji take a rungume ta ta baya. Ta san baya wuce aikin Zara. Au, haba mana Zara, so ke ki ƙarasa ni ne? Zara ta sa dariya ta ce, to sarkin faɗa, yanzu dai mai da wuƙar, albishir na zo miki da shi. Mina ta juyo da murmushi saman fuskarta ta ce, ina jin ki. Zara ta ce, fari ko ja? Fari kalma kuwa. Baba ya ce na yi WAEC ɗina yanzu. Idan na ci, mu tafi university tare. Zara ta ce cike da murna. Mina farin ciki ya sa ta rasa inda za ta sa ranta. Dama ta daɗe tana addu'ar su tafi university tare da Zara, sai dai ta san baba ne ya hana, ya ce ba za ta ba sai ta kai SS3. Amma yanzu ko ya aka yi yarda? Mina ta ce, amma ya aka yi amince? Wallahi ikon Allah ne kawai, kuma ba tambayar sa ne ba, shi da kansa ya kira ni ya ce na shirya yin exam tare da ke. Mina cike da murna ta ce, lallai ikon Allah, Allah ya sa ki ci. Zara ta rungume Mina tana murna ta ce, amin sisi. Kai me kun cika mutane kunne da hayaniya? Cewar Bilki daga bakin ƙofar ɗakin tana tsaye, fuskar ta ba yabo ba fallasa. Suka yi tsit ta kuma daka musu tsawa. Ba da ku nake yi ba? Zara ta ce, dama baba ne ya ce zan iya tafiya university tare da Mima. Take ta washe baki kamar ba ita ba ta ce, Allah diyar baba, yaushe ya yarda? Ɗazu kafin ya tafi wurin aiki. Bilki ta ce, alhamdulillah ya yi daidai. Allah ya bada sa'a, sai ki dage tun kafin a ce ba kya da ƙoƙari ko kuma a ce wasu sun fi ki. Ta ƙarasa tana ma Mima wani irin mugun kallo. Duk sun san abin da take nufi kuma hakan ya so ransu. Ke Mima, zo ki matsa ƙafata. Mami zan taya ta. Wani kallo ta watso mata na irin kika ƙara magana sai na kakkarya ki. Sannan ta fice. Mima ta dafa ta tana faɗin, dan Allah Zara, da yau ki daina cewa za ki taya ni idan ta sa ni aiki. Wallahi faɗa kike ja min duk sanda kika faɗi haka. Kawai Zara ta ce. Daga haka Mima ta juya da sauri. Da sallama ta shiga, zaune take kan wata kujerar hutawa. Ta baje kafafunta, ma'ana ta miƙar da su saman kujerar. Tana zuwa ta durƙusa har ƙasa ta ce, gani mami. Sai ta samu tsaraba harara sannan ta ce, me ya tsaida ki tun ɗazun nake zaman jiran ki? Bata ce komai ba, kanta na ƙasa dai. Sai an yi magana ki sumsum da kai kamar mutuniyar arziki. Ki yi haƙuri mami, wallahi ban tsaya yin komai ba. Nan take na taho. Tsaki ta yi gami da miƙo mata ƙafa. Ni matsa min ƙafata kuma saura ki min mugunta irin na ran nan. Wallahi sai na yi maganin ki. A hankali take matsa mata ƙafafun nata, sai kuma ta sakar mata rankwashi a kai. Ke baki da hankali ne? Ya za ki rinka wani abu kamar susa ƙadangare? Sai ta hauyi da ɗan ƙarfi. Nan ma ta kai mata wani rankwashin wanda ya fi na ɗazu. Yau na ga muguwa, za ta ɓalla min ƙafa ne? Ta rasa yadda za ta yi. Motsi kaɗan sai ta ji rankwashi mai shegen zafi a kanta. Da daddare tana kwance ita dai abin duniya ya biya dame ta. Zuwa yanzu ta yarda ta amince ba mami ta haife ta ba. Ta yarda baba ne babanta, amma sam ta kasa yarda mami ce ta haife ta. To ina mahaifiyarta? Ta rasu ne ko tana raye? Ko kishiyar mami ce? Kullum ire-iren wannan tambayoyin su ne suke mata yawo a cikin kai, kuma har yanzu ta rasa amsar su. Daga ƙarshe ta yarda ta amince mahaifiyarta ta rasu, kuma kishiyar mami ce kawai. Wasu zafafan ƙwalla suka zubo mata. Ita kam bata san daɗin uwa ba. Bata san ya ake ji ba idan mutum na tare da mahaifiyarsa. Sama-sama ta yi bacci gudun makara, saboda ga aikin gida ga kuma shirin makaranta. Da asuba ta miƙe bayan ta gabatar da sallar asuba, ta yi wanka, ta yi aikin gida gaba ɗaya kamar kullum. Ta haɗa kalace ta wuce ta sanya uniform ɗinta da ba su samu guga ba. Bayan ta gama shirin ta tsaf ta fito don karyawa. Tana buɗe kular abincin sai ta ga wayan. Nan ta hau dube-dube amma kaf babu komai a ciki. Mami ce ta sauko cikin kayan bacci da ɗaurin gaba, tana zuwa ta bi Mima da mugun kallo ta wuce kicin. A ranar haka nan ta haƙura da kalacin, dama sun makara, sauƙinta ma baba ya ba su kuɗin makaranta, da bata sanya za ta yi ba. Bayan kwana 2 da sallama ya shigo ofis ɗin, yana zaune yana fama da aiki kamar kullum. Daga fuskar sa ya ce, shigo mana Usman. Sai da ya kammala abin da yake yi sannan ya maida dubansa ga Usman da ke zaune ɗauke da wata babbar brown envelope. Yallaɓai, dama akan aikin da ka sani ne. To alhamdulillah na kammala maka komai. Shine na kawo maka ka gani. Da sauri ya ɗago yana duban Usman ya ce, daga sai ka kawo duk abin da nake buƙata? Usman yana murmushi sosai ya ce, ƙwarai kuwa, ga su. Ya sa hannu ya zazzaro wasu hotuna guda 5 ya dire a gabansa, sannan ya fiddo wani dogon fefa mai rubuce-rubuce a samanta. Ɗaya bayan ɗaya yake duba hotunan da ke baje a gabansa.
Sai da ya ɗauki lokaci kaɗan yana analyzing kowanne. Duk Usman yana kallon sa, sai da ya gama sannan ya ɗago yana kallon Usman ya ce, "Na gode, sai ka yi min bayanin su." Usman ya gyara zama ya ce, "Yallaɓai, ka duba wannan takardar. Na rubuta komai, amma duk da haka zan yi maka bayani da baki. Da farko hotunan nan sai da na yi ƙwaƙƙwaran bincike a kansu kafin na zo nan." Hoto ɗaya ya ɗauka ya miƙa masa. "Wannan sunansa Alhaji Hamza Umar, haifaffen ɗan garin Katsina ne, kafin a yi masa transfer zuwa nan Abuja. Wannan kuma matarsa ce Hajiya Bilki. Yaran su biyu kacal, duka mata. Babba ita ce Amina, wadda suke kira da Mima, ga hotonta nan. Sai ƙaramar wadda babu wani tazara a tsakaninsu, mai suna Fatima Zara. Duk waɗannan hotunan sai da na yi bincike na gano account name ɗin ɗiyar mai suna Zara. Duk a nan na kwaso hotunan su. Ita Mima a nata account ɗin babu hoto ko ƙwara ɗaya. Hatta handle ɗinsu yana nan a rubuce a jikin takarda. Sai ita ɗaya mai suna Hajiya Laila, ita tana Kaduna da zama. Mijinta mai suna Alhaji Sambo, sai ɗiyarta ƙwara ɗaya mai suna Yasmin." Goro numfashi Faruk ya sauke a lokaci guda kuma ya ɗago hotunan yaran nasu da aka yi masa nuni da su. Yana ta kallon su yana juya hotunan. Aje hotunan kuma yayi yana kallon Usman tare da ɗago hannayensa saman tebul ɗinsa ya ce, "Good job. So anything else?" Usman ya ci gaba, "Yes, makaranta ɗaya suke zuwa mai suna Turkish. Ita babbar tana ƙoƙarin kammala karatun nata. Well, ita ƙaramar wato Zara tana SS2 a yanzu. Duk weekend suna zuwa Katsina wurin mahaifiyar Hamza mai suna Hajiya Fatima. Idan suka je kamar misali ranar Juma'a, za su dawo ranar Lahadi. Amma yanzu bincike ya nuna min cewa sun yi aƙalla sati 2 ba su je ba, sakamakon jarabawa da ɗiyar Alhaji Hamza take shirin zanawa ta fita daga secondary school. Alhaji Hamza yakan ɗauki yaransa su fita yawon shaƙatawa duk ranar Alhamis da daddare." Ajiyar zuciya ya sauke yana kallon Usman ya kuma cewa, "Anything else?" "Yau ka tambaya ina da ina suke zuwa. To a zahirin gaskiya yaran Alhaji Hamza ba sa fita yawo. Daga makaranta sai Islamiyya. Amma daga nan ba su cika zuwa ko ina ba. Amma ka yi haƙuri, a fagen Hajiya Laila sai na ƙara bincike don ban samu wani information sosai ba. Na dai gano cewa tana yawan fita Dubai saro kaya. Na gode. Ka manta ka sanar da ni aikin da suke yi." Usman ya ce, "Sorry sir. Alhaji Hamza ma'aikacin banki ne, amma matarsa ba ta aiki. Tana harkar kasuwanci ne, wanda na ji an ce tana da gidajen mai, shaguna, mall, tana da ƙaton shagon saide-saide da sauransu. Haka zalika Alhaji Sambo shi ɗan kasuwa ne, kuma yana aikin gwamnati." Ya saki ajiyar zuciya ya ce, "Na gode da taimakon da kai min. Duk da akan aikinka ne, amma ni ka taimake ni ba kaɗan ba. So na gode, Allah ya saka da alkhairi." Dariya Usman ya yi, "Haba yallaɓai, menene na godiya? Ni ke da godiya ai." Faruk ya ce, "Ba komai Usman, za ka iya tafiya." Daga haka ya amsa da to, sannan ya yi masa sallama ya fita. Yana fita ya saki murmushi da shi kaɗai ya san ma'anarsa. Murda ƙofar aka yi aka shigo. Najib ne. Da murmushi Faruk ya ce, "Ka shigo mana." Bayan ya zauna ne Najib ya soma magana. "Ka bani mamaki Faruk. Ban taɓa tunanin haka daga gare ka ba. Me aka yi?" Najib ya ce, "Yanzu dama abin da kake shiryawa kenan baka sanar da ni ba? Inda ba ji me kuke cewa ba, da ba za ka taɓa faɗa min ba ko?" Faruk ya ce, "Ko kaɗan ba haka ba ne. Na so a ce sai na gama duk abin da ya kamata sai na sanar maka. To tun da yanzu na ji, sai ka faɗa min komai." Murmushi Faruk ya ce, "Akan da ya maganar nan ne ta kwanakin baya. Maganar iyayenka ko?" Cewar Najib. "E ita. So wani ɗan bincike na sa aka yi mini akan mutanen. Kuma an kawo." Ya ƙarasa yana miƙa masa hotunan. Najib ya duba, bayan ya gama ya ce, "Ok, to menene next move naka?" Murmushi Faruk ya yi irin nashi da ya saba yi masu ma'ana daban-daban. "Zan sanar da kai komai. Yanzu mu je mu yi sallah mu dawo." "Ok," Najib ya ce. A tare suka miƙe suka fice daga ofis ɗin. Yana shiga ɗakin nasa ya jiyo ƙamshin turaren wuta mai daɗi. Ga sanyin AC gauraye da ɗakin. Ya san baya wuce aikin Jidda don ya lura tunda suka dawo take faman ɗawainiya da shi. Bakin gado ya zauna ya shiga cire takalma da safa. Bai kai ga gamawa ba, ta shigo ɗakin nasa hannunta ɗauke da tire, ruwa ne da lemo. Ɗan ƙaramin tebul ta je ta ɗora, tana kallon sa a cike da kunya ta ce, "Sannu da zuwa yaya," ta ce masa, "Yau sannu da aiki. Kana buƙatar wani abu ne?" Ya ɗan karkato gami da kallon ta ya ce, "A'a, na gode." Daga haka ta fice daga ɗakin a yayin da shi kuma ya faɗa toilet don watsa ruwa. Bari mu dakata a nan sai mun haɗu da ku a shiri na gaba.